Ƙasar Najeriya ƙasa ce mai cike da jama'a gami da tarin matasa, wacce ilimin boko da addinai suke a cikinta. Amma kash, babu taimakon juna a tsakanin al'umma. Wasu yaran kuma sun gujewa wajen neman ilimi. Ƙananan yara da yawa sun jefar da karatu, sun rungumi sana'a. Abin tambaya a nan, iyayen ne ba sa son karatun yaran ko kuma malaman makarantun? Haƙiƙa ilimi ginshiƙi ne ga rayuwar al'umma. Rashinsa kuma yakan jefa al'umma cikin mummunan haɗari. Ƙananan yaran nan su ma 'ya'ya ne. Idan kai musu fyaɗe ko ka ɓata rayuwarsu, to kaga ka ɓata rayuwar al'umma mai tarin yawa. Yi wa ƙananan yara fyaɗe ko garkuwa da su ba shine mafita ba. Ka kula da haƙƙin matarka, ka kuma ba wa 'ya'yanka mata ingantaccen ilimi. Ka cika alƙawarin da ka ɗauka don kare mutunci da kuma martabarsu.
Nan ne ko? Musbahu, anya ku akwai mutane a gidan nan?
Akwai alamun da mutane, amma kin san me zami? Tunda aiki ya yi mana yawa, mu je in mun gama da wa'yancan sai mu dawo ta nan.
Musbahu, kuma shiga gidan nan za mu yi?
Me zai hana?
Kana ganin matan nan ba ta kama da muguwa ba kuwa?
Babu abin da zai faru da mu.
Ku shigo.
Lafiya kuke neman gidan su Garzali?
Daga makarantar su ne aka ba mu rahoton baya zuwa makaranta tsawon wata 6. Shine muka ce ya kamata kuma ya dace mu zo mu ji yaya.
To in ban da sa ido, in ban da sa ido, ni ne ubansa, ni ya kamata in kula da al'amuransa. Me ya kai hannunku ciki? Ni ne ubansa ko wannan wani irin sa ido ne?
Ƙwarai kuwa, muna aiki a ƙarƙashin hukumar kare haƙƙin ƙananan yara da mata.
Kuna nufin ku ma'aikatan gwamnati ne? Ai bayani zafi. To yanzu dai ya ake ciki kenan?
Ya kenan yanzu kuke so a yi?
Muna so mu ji dalilin da yasa baya zuwa makaranta.
Ka san yaron ne. Mu ɗin akwai dangi, ɗan dangi ne. Wannan ya ce yana so, wannan ya ce zai ɗauke shi, wannan ya ce zai ɗauke shi. Shi ne duka.
Yana da farin jini dai.
Ai akwai farin jini. To a taƙaice dai yanzu in gaya ma. Yaron nan yana can gidan kakanninsa. Sun zo sun ɗauka, to bayan da ka iya. Amma in Allah ya yarda, satin nan ni zan zo da shi makaranta.
Da Allah ka
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda. Zan zo da shi makarantar. Eh, zan kawo shi in Allah ya yarda.
Kaga, ka je ka musu ruwa.
Ba shi ma tafiya za mu yi. A ba shi ma tafiya za mu yi. Mun gode. Allah saka da alheri. Allah ya taimaka.
A in Allah ya yarda.
Da Allah ka ya kawo shi.
Ba komai. To, na gode.
Wannan ba shi ba ne Garzali?
Ka kun cika sa ido. To wancan ƙaninsa ne. Ko kan wani irin kuna abu ne kamar wasu mayu. Me hakan ne? A'a, da Allah.
Kamar su ɗaya, kamar 'yan biyu suke.
Kuka mai haka dai ba ku mai adalci.
Haba, he ka ce wasu mayu naci naci haka.
To waye ja? Waye ja?
Me ka ce?
Waye ja? In baki bar su sun shigo gidan nan ba, haka ba za ta faru ba. Ni daga yau kar ki ƙara barin irin mutanen nan su shigo mana gida.
Kai kuma idan mutane suna sallama kana zuwa, kana leƙowa, sai na fasa maka kai. Iyakaci in dare yayi ka ce za ka rama.
Musbahu. Ni fa wallahi gidan nan da muka je tun da safe shi nake ta tunawa. Anya babu wani abu a gidan nan kuwa?
Nasirin, ni kaina tunanin gidan nan nake yi. Amma ba za mu bar maganar nan haka ba.
Gaskiya kam.
Wai me mutanen nan suka yi muku ne duk kuka bi kuka tada hankalin ku?
Wai kai baka da aiki sai shiga abin da bai shafe ka ba? Eh?
To eh, sarkin sirri. Ita ma wannan maganar sirri ce?
To sarakan faɗa. Ku duk inda kuka haɗu ba za ku zauna lafiya ba sai kun yi hayaniya.
Ka ƙyale shi, ai dama ni ne raina in ya isa yi wa Amira mana.
A Amira tsoronta nake ji? Tsoronta nake ji?
Tsaye da motar nan. Ka tsaye da motar nan na ce. Je zan biyo ku a baya.
Musbahu. Wallahi ni ma in dai ka fita wallahi ni ma ba zai ja ni ba.
To ke kin isan jaki ne? Kin isan jaki? Ai ke in ke ce ba zan ja ba wallahi. Oga, da Allah, da Allah ka yi haƙuri ka dawo. Wallahi ban sake magana ba. Allah ka yi haƙuri.
Yanzu ka duba ga wata yarinya ta kai at least kusan wata 3 bata zo makaranta ba. Amma daga lokacin da ne musu magana har zuwa yanzu wata 3 kwata-kwata ma bata ƙara zuwa makaranta ba.
Ka ji fa? Ni na kasa gane me yake damun mutane. Karatun nan fa gwamnati ba cewa ta yi sai kun biya kuɗi ba, amma kun kasa tsayawa ku kula da ilimin yaran ku.
Ya dai kamata Abdul Nasir, ku ya kamata a ce kun shiga cikin wannan abin kun taimaka.
Gwamnati tana iya ƙoƙarinta akan wannan abu, kuma abin ya damu gwamnati sosai akan rashin kula da ilimin yara. Amma su iyayen kamar ba su damu ba. Sai ka ga sun bar 'ya'yansu a gida ba ilimi ba zuwa makaranta, sai ka ce ba su suka haife su ba.
Akwai wata mata da ne mata magana, ni da kaina na je gidansu ne mata magana akan ɗanta ba ta zuwa makaranta. Tunda akalla yanzu kaga muna da yara kusan 18 wanda kwata-kwata sun daina zuwa makaranta.
Subhanallahi. Wannan matar a ina take? Da Allah ina son ganin ta in ba damu.
Abdul Nasir, kakka wahalar da kanka. Matan nan tana da taurin kai sosai. Ba za ta yi da abin da za a gaya mata ba.
Babu komai. Ni dai ina son ganin ta kawai.
Ba matsala. Bari rubuta wa adireshinta.
Na gode.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ranka ya daɗe. Ni fa yau gaskiya na ka ƙarar direban nan don ni gaskiya na gaji da abin da yake mini gaskiya.
Da kuma me ya miki? Me ya faru tsakani? Me ya miki kuma yau ma?
Yauwa, ƙara wannan yarinyar na kawo.
Ba ta gani da mutunci. Gaba ɗaya ne mata magana na kunta bani amsar ta dace da ni, sai ta dawo min da bakar magana.
Wai me yasa ne wai ku har abada ba za ku mutunta junan ku ba ne? Yanzu a gaban da kuke zo wannan hayan sai da ba ku ganin girman mutane?
Shi kullum fa baya mutunta ni fa, kullum kullum ban isa in bashi doka ya bi ba wannan da kake ganin sa.
Ke baki ake kina bi?
Kuma ina ruwanka da ni?
Ni ba ina ruwana da ke.
Dole sai ka shiga ka na ita mana dole sai ka
Yasa. Hello? To, Abdul Nasir, kana ina? To ka ƙara so ka zo ofis ɗin yanzu ku tafi da Nasirin. Ne ƙara so ka sosai ku tafi da ita. Ka shigo yanzu. Ba matsala. Yawwa. Wacce abin da ke son faɗa muku shine, wai me yasa har abada ba ku mutunta junan ku ba ne? Ba za ku ɗauki juna a matsayin abokan aiki ba? Kai me yasa ba ka ɗauki ta a matsayin wanda za ta baka umarni ba a matsayin abokin aikinka? Ke me yasa ba ki bashi ba za ka ɗauki shi a matsayin mutumin da za ka ɗauki aboki shine abokin aikin ki za ku haɗa kanku mu kai mutum burin mu a ayyukan da muke yi ba ne?
Kwata kwata fa baya ganin mutunci.
Saboda ta ɗauke ni direba, ba ta ganin mutunci na, ba ta ganin daraja ta.
Wai ku ba kwa jin kunyar kullun sai ka ce kotu, duk sati sai a muku hukunci, duk sati sai a muku shari'a? Wannan tsari ne wannan? Wannan ba mutunci ba ne wannan abin. Abin da ke so da ku wannan ya zama shi na farko, shi na ƙarshe. Kada in ƙara jin irin wani abu ya fito tsakaninku.
Ni da ranka daɗe da zaka canza min wani.
A canza ni mana, aka canza ni sai me?
Tafi daga cikin ofis, ku fita cikin ofis ɗina yanzu can.
Sorry sir.
Cikin ofis ɗina. Get out.
Sorry sir. Sorry sir.
Look at you. Haba. Kai, ɗan cajin kai ne wannan. Ga wani a gaban ka kuma wani hayaniya cikin ofis. Kullum aiki ɗaya kenan. Haba. It's rubbish. Anya ko babu wani abu a cikin zukatan iyayen yaran nan da suke boyewa?
Dukan ma haka muka faɗa. Sai dai ba za mu yi gaggawar yanke hukunci ba. Koma dai menene, ya ce gobe zai je ya ɗauko yaran. In ya so in ya ɗauko shi, mu kuma jibi sai mu koma makarantar. Mu gani idan bai mai da shi ba, sati na sama sai mu.
A satin sama yayi yawa. Satin nan da next week da ya kamata a ce kun shiga. Satin sama yayi yawa, kusan wani hali za ku aje, za ku sa yaran a ciki. A kun ce yaran suka sa shi a ciki. Ai ba za mu gane irin wannan ba. Satin sama yayi yawa.
To shikenan. Za mu yi hakan Allah ya Hakan za.
Yamma madalla.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sa?
Baka fitowa.
Allah ya dada mu.
To alhamdulillah ka ake so ai. Alhamdulillah.
Yawa Musbahu, ya labari?
Ina wani labari.
Kai faɗa mu me ya haɗa, me ya daga maka hankali haka?
Wallahi yallaɓai, wasu yara ne guda biyu, mace da namiji, yan aji huɗu a firamare ɗin tsakiyar birni. Wai an ce marayu ne, mahaifinsu ya rasu. Amma headmaster ya je gurin mahaifiyarsu. Ita kuma ta ce masa ‘ya'yanta neman mata kuɗi suke yi.
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah. Abu ta zama ba. Ina na san take?
Asirin tana nan.
A sai ku tashi tafi wannan gidan yanzu.
Okay, to.
Eh, a wannan ba ku ta zama ba. Subhanallah.
Allah ya sauke. Na rasa menene ke damun mutane yanzu. Wai abu ya faru da kai da makocinka kana gani ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba.
Wannan abin yana damu na matuƙa da gaske. Amma mun ce min break, idan mun dawo sai mun dora mu ga me za mu yi. Insha Allah abin da za mu kenan. Yi madalla.
Nasri?
Na'am.
Miƙo min rigar nan. Yawwa.
Ki sauri mana.
Kawai kai me yasa baka ji?
Kana da problem wallahi.
Tun da za kana ta wani delay.
Nasrin.
Na'am.
Ki shiga gidan nan, ki nemo mana izinin shiga. In kuma za ki iya tattauna da ita, to sai ki abin nan.
Bari in shi kan gwada. Idan na ga ba zan iya ba sai ka shigo.
Fatan alkhairi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wannan wace irin mace ce za ki shigo mutane gida haka?
Baƙi kika yi. Mun zo mu tattauna da ke ne, mu jami'an gwamnati ne.
Ba dai malaman tsafta ba ne ko?
Ba malaman tsafta ba ne.
Lafiya dai ko?
Lafiya kalau, sai alkhairi.
Yarinyar nan ba ta da mutunci.
Ba dinga tsayawa a cikin aiki. Amma fa na san irin wannan.
Sorry sir. Sorry sir.
Amma abokan aiki na na waje, idan kin ba da izini sai su shigo, don maza ne ba mata ba.
Wai mu ba za mu shiga ciki ba ne?
To shiga mana. Za ka iya shiga ai.
Ki ce su shigo, don ba san alkhairin da kuka kawo min ba.
Alkhairi ne to.
Alaikum, amin alaikum assalam. Mun dawo?
Eh, mun dawo.
Sannu da zuwa. Sannun ku da zuwa. Sannun ku dai. Bismillah, ga wuri ku zauna. Sannun ku da zuwa.
Ga wuri na haɗa seat ba.
Sannun ku da zuwa. Marhaban ku. Yawwa. Sannun ku da zuwa.
Ni sunana Abdulnasir Muhammad. Wannan abokiyar aiki na ce. Sunanta Nasrin Ahmad. Wannan ma abokin aiki na ne. Sunansa Kitu Yakubu. Mun zo ne daga hukumar kula da ilimin ƙananan yara da mata. Muna so za mu miki wasu tambayoyi da fatan za ki ba mu haɗin kai.
Me kuke so ku tambaye ni?
Muna so mu tambaye ki ne akan 'ya'yanki guda biyu, Usman da Amina. Me dalilin da ya sa ba sa zuwa makaranta?
Idan 'ya'yana ba sa zuwa makaranta, me naku na sa ido? Ko 'ya'yana 'ya'yan gwamnati ne?
'Ya'yanki 'ya'yanki ne. Amma gwamnati tana so ne ta taimaka miki saboda kai 'ya'yan naki su gurɓace su fi ƙarfinki. Kin san shi ɗan adam idan babu ilimi kamar dabba yake. Ita kuwa dabba babu mai iya sarrafa ta sai wanda yake bata abinci. Shi ma idan tana cikin wani hali ko yanayi na jin yunwa, za ta iya banke shi ta yi abin da take so.
Kaga, dakata, ka daina haɗa 'ya'yana da dabba. Idan cin mutunci ne kaku, ku tashi ku tattara ku bar min gidana.
Kai, matan nan akwai taurin kai.
Babu ruwanka.
Malama Baraka, abin fa ba na faɗa ba ne. Dukkanmu nan ba mu zo zan mu tafi da 'ya'yanki ba. Mun zo ne don mu baki shawara akan ilimin 'ya'yanki. Na san ke mai hankali ce, kuma ba za ki so yadda kika fara rayuwarki a cikin kunci da talauci ba, 'ya'yanki su irin wannan rayuwar taki ba. Ta mijinki Malam Yunusa bai mori rayuwarsa ba saboda bai yi ilimi ba, haka ya mutu a wahale. Bai kamata ke da ya bar wa amana 'ya'yansa ba, ki basu su rayuwa irin taku.
Cin mutuncin nan naku ya ishe ni. Mijina yana ƙasa a kwance, kuna muzanta shi.
Ya haƙuri. Ki zauna. Duk gaba ɗayan mu nan musulmai ne. Ki zauna.
Ki shiga rigar musulunci ki zauna.
Haba Malama Baraka, Mu zuwa muka yi mu gyara gidanki, ba zuwa muka yi mu ci mutuncinki ba. Idan fahimtar ki haka ta ɗauka, to ki gafarce mu, ba haka muke nufi ba. Allah maɗaukakin sarki yana cewa dukkan ku ababen kiwo ne, kuma za a tambaye ku kiwon da aka bar muku. Me za ki iya faɗa wa Allah idan baki kula da kiwon da aka bar miki ba? Ba wani abu Allah yake nufi ba illa ki kula da ilimin 'ya'yanki, ki kula da tarbiyyarsu. Idan kika ba su kyakkyawa, za ki samu sakamako kyakkyawa ranar alkiyama. Idan kika ba su mummuna, za ki samu sakamako mummuna ranar alkiyama.
Usman! Lafiya? Me ya faru?
Shigar da Amina gidan ta ji mata ciwo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana ina Amina? Tana ina? Eh? La ilaha illallah.
Za ka iya kai mu inda yake?
Na cuci kaina, na cuci ‘ya'yana. Allah ya ji kan malam. Ya gaya min na ƙiyarta. Wace rayuwa ce kuma a gaba? Ai rayuwa ta ƙare, yarinya ta riga ta zama rabin mace. Yanzu da wa za ta kuka in ba da ni ba?
In Allah ya da komai zai koma daidai.
Da Allah Nasari, ina son ganin ki yanzu a ofis idan.
Yanzu?
Yanzun nan.
Yi haƙuri, bari in je ga likitan nan in dawo.
Ba tare za mu je ba?
A'a, ki yi haƙuri ki zauna. Yanzu zan dawo. Yi haƙuri, ina zuwa.
Assalamu alaikum. Ranki ya daɗe, sun cuci yarinyar nan domin sun ɓata mata 'yan matancinta gaba ɗaya. Allah, har sai da aka yi mata ɗinki.
Kai, mutane ba su da imani. Yarinyar da bata fi shekara 12 ba za su yi wannan rashin imanin haka.
Na ranke.
Yanzu ya jinin yarinya, ba saka mata cuta ba ko?
A insha Allah mun duba, ba ta da wani matsala domin duk mun mata allurorin da ya kamata a yi mata.
Kai, mahaifiyar yarinyar ta shiga tashin hankali likita. Kana ganin ba za mu iya ɓoye mata ba kuwa?
A ai ranki ya daɗe, babu wani abu da za a ɓoye mata domin dai ita za ta yi jinyar yarinyar nan, kuma dole ne a sanar da ita komai yadda za ta ɗauki yanayin gabarar kula da lafiyar yarinyar.
Haka ne. Abin ne ba daɗi wallahi.
A insha Allahu rabbi za mu iya yin to, amma ranki ya daɗe, ya kamata gaskiya kowa su waye suka yi wannan abu, ranki ya daɗe, ba su da imani, ba su da tausayi. So ya kamata hukumar ku ta ɗauki mummunan mataki a kansu, ko su waye ko 'ya'yan waye.
Wannan duk ba matsala. Ma tuntuni ma an ɗau mataki tun kan mu zo.
Lafiya dai? ‘Yata ta mutu ne?
Bata mutu ba.
Salamu alaikum.
Usman. Usman.
Ita ce uwar yarinya?
Ita ce.
Ita ce.
Where is the doctor?
Yana ciki.
Ya yarinyar nan?
Tana ciki.
An duba ta?
An duba ta. Kuma tana nan tana bacci.
Amma dai ba matsala ko?
To me ne kuka?
Shit! Shitu, shut up!
Sorry, sir.
Nasrin.
Na'am.
Ya kamata ki koyi juriya. Ke fa abar koyi ce. Idan masu haƙƙin yarinyar su kuma suka ga kina kuka, su yaya za su kasance?
Abdul Nasir, abin ne da ciwo. Ka duban da suka yarinyar nan, wallahi yanzu haka sun mayar da ita mace, Abdul Nasir.
Yanzu haka ma ɗinki aka yi mata.
Ɗinki? Yanzu ina yarinya take?
Tana ɗakin tiyata. Wai mata allura har yanzu bata farfaɗo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu je mu ga likitan ya ba mu dama mu ga yarinyar nan ko da ni da ke ne. Mu je mu gan shi.
A yanzu aka fito da ita, so ba matsala, za mu iya zuwa sai ku ganta.
Likita, Wannan yarinya kana ganin za ta iya farfadowa ko yanzu?
Ranka ya daɗe. A za ta farfaɗo nan da awa guda insha Allah, saboda an yi mata injection ɗin da aka yi mata don ta samu relax, ta ɗan huta, nan da awa ɗaya za ta farfaɗo.
Ok. To Allah ya bata lafiya.
Dan alfarma annabi.
To, ni zan tafi.
Ok.
Sai ka kira ni a waya zuwa gobe.
To babu damuwa. Duk yanda ake ciki zaka ci ni.
Ok.
Godiya nake. Nasirin.
Na'am.
Ya kamata ki kirawo mahaifiyar yarinyar nan ta zo ta ga irin yanayin da ta jefa yarta a ciki.
Kana ganin ba za a bari idan yarinyar ta farfaɗo ta shigo ta ganta ba?
A'a. Ai yanzu za ki kirawo ta. Dan ma bana nan ne. Da ina nan a gabanta za a yi wa yarinya aiki don ita ma ta ɗanɗana abin da yarinya za ta ji in ta girma nan gaba. Jiki da Allah, isauri ki kirawo ta. Isauri.
Ranka ya daɗe, dama wannan matar da na gani ita ce mahaifiyar wannan yarinyar?
Ƙwarai da gaske ita ce mahaifiyarta. Ita take ta hana su zuwa makaranta, take kasa musu talla.
Wai yaro
A can ta je ta gamu da wannan matsalar.
Yaro ne wannan ko kuwa babba?
Ai in ka gan shi matashi ne, kai in ka gan shi ba za ka taɓa cewa ma zai aikata ba.
Ranka ya daɗe, ya kamata a ce ku ɗauki mataki ka kausa akan duk wanda ya aikata wannan abu.
Insha Allah.
Dangin wane ne?
Insha Allah nan da Monday ma za a gabatar da shi a gaban alƙali.
Ai yayi daidai, wanda a ɗauki kyakkyawar mataki a kai.
Allah ya yarda duk wanda ya miki wannan abu sai Allah ya saka miki. Sai Allah ya saka miki wallahi. Wallahi duk wanda ya miki wannan abu ba dan halak ba. Wallahi ba dan halak ba ne ba.
Malama Barka, dole fa ki haƙuri. Mai faruwa ta riga ta faru. Ga wannan takarda. Duba ki gani.
To ni yanzu dan Allah ina daga wannan kuɗin. Ni da na abinci ma yana neman ya fi ƙarfin mu ni da yaran. Ina daga 9,000 har da wa'ansu 'yan abubuwa a kai. Dan Allah dan annabi, ku dan Allah ku taimaka mu. Wallahi ba ni da inda zan samu wannan kuɗin.
Bai kamata ki ce haka ba, Malama Barka. Ai tunda kika zaɓi ki ɗora wa 'ya'yanki talla, ki hana su zuwa makaranta, to ya kamata a ce neman kuɗin da suke miki idan ba su da lafiya ya yi musu amfani. Amma ban ga amfanin ba su da lafiya ba a ce kuma neman kuɗin da suke miki ba shi da amfani a gurinsu. Ilimi baya ƙarewa. Da kin bar yaranki cikin rufin asiri da amanar da mahaifinsu ya ɗora miki kin ɗauka, to da na tabbatar maimakon wannan kukan da dariya zaki.
Dan Allah, dan Allah, dan annabi, ku taimaka mu. Na san kuskure na riga na yi shi.
Amma wallahi ko wani daga zai yi, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Dan Allah ku taimake ni. Ba ni da halin kuɗin nan. Ba ni da inda zan je in samu wasu, dan Allah.
Malama Baraka, ai ko da kin ba da shawara, ke bata miki amfani ba, tunda ta riga ta faru da ke. Hello sir. Ina ranka shi daɗe, wallahi ba zai yi ba, sai da duk abin da zai faru ya faru. Eh, ta farfaɗo, yanzu ma muke so za mu tafi gida. Okay. Nasirin, mu tafi ko?
Mu a nan za mu kwana?
Kina so a sallame ki ne?
A'a. Dama da daga an yi mata aiki ne, to shine ne tunanin ko za su ce mu tafi gida mu kwana a gida.
Ki haƙuri, na gobe da safe a sallame.
To, ba komai, Allah ya kai mu. Kuma Allah ya saka muku da alheri. Na gode.
To shikenan, sai da safe ko?
To sai da safe.
Allah ya bata lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum. Sannu.
Sai yanzu ka dawo daga yawon iskancin naka?
Bai fa kamata ki ringa gaya min irin wa'annan kalaman ba.
Wai na za ka? Yayin na maka magana za ka wuce. Daga ina kake? Ka san Allah, idan baka gaya min daga inda kake ba, baka isa ka kwana a cikin gidan nan ba.
Wai me yasa kike irin wannan abu sai ka ce wata mara hankali?
Ba ni da shi.
Daga ina nake in ba gurin aiki ba?
Aikin kamfani kake? Aikin kamfani kake zaka ce min ka kai dare? Karfe nawa yanzu? Da Allah malam, ban wayar ka. Ba ni wayar kan tabbatar ma da suwa kai mu'amala yau, ka bani. Ka miƙo min na ce.
Amina, Allah ya da Allah zai baki lafiya. Sannan Amina. Sannan Amina. Amina. Amina.
Baba.
Amina.
Dama wanda ya kai ɗakinsa ba ɗan uwan ba ne.
Amina, ƙarya yake yi. Azalimi ne, macuci ne. Duk Allah ya da Amina, sai Allah ya saka mana. Allah sai ya saka mana, Amina.
Yan shi kenan ne mutuwa zan yi ba.
Ba za ki mutu ba. Ba za ki mutu ba, Amina. Duk Allah da za ki tashi. Za ki tashi. Insha Allah.
Baba, ki daina kuka. Dama kin ce tun da baban ya mutu dukkan mu za mu mutu.
Haka ne Amina. Kowa zai mutu, amma kowa yana da lokacin mutuwarsa. Amina, ba yanzu za ki mutu ba.
Baba, ki daina ɓoye. Na san mutuwa zan na mutu da ke da Usman duk za ku mutu.
Amina. Amina. Amina.
Likita!
Sai dai fa ki yi haƙuri, Allah ya karɓi abinsa.
Abdul Nasir, Abdul Nasir, ka tashi, mai gidanka yana kiranka. Ka gama ka ban dan ban gama abin da nake yi da ita ba.
Hello, sir. Sorry sir, wallahi wata 'yar matsala ce da ni a gida. Amma ga nan zuwa. To sir.
Ranka ya daɗe. Wannan fayil ɗin yaron nan ne da kace na bincika. Na fara kuma kace na zo.
Eh, gaskiya ne. Ina Nasu ne yake bai shigo ba?
Wallahi bai shigo ba, ni ma na kira wayarsa bai ɗauka ba.
Ko me sai ke yin haka ne? Kullum ko shi sai an jira shi ta tafi aiki. Sai an jira sannan za a zo a yi aiki. Gaskiya sai na bashi kwari akan wannan. Ko dai na ga ana zuga shi cewa ya iya aiki ko na da yake ba da wannan. Ke ma kin yi aiki. Tunda muke aiki a cikin gidan baki san matsalar ki ba.
Ranka ya daɗe, ba mu sani ba ko ta ƙila can gidan rasuwan ma fa ya biya.
Tana ba mutane abin nan. Gidan rasuwa kamar ya gidan rasuwa ne ce kowa gaba ɗaya zama da za mu tafi gidan rasuwa. To ba shine za a ci gidan rasuwa kuma shi kadai ya ware ya tafi. Ke kullum sikin bashi mafita a cikin rayuwa. Kullum sikin bashi mafita. Abin da za a yi da ke da Mustapha ku tafi gidan matan nan mai yarinyar nan. In yi so shi kuma idan ya zo sai su tafi da shi da Zubaida.
Zubaida kuma.
Da ke kuma da Mustapha ku tafi da kuma matsala ne?
Babu wata matsala, sai dai ka faɗa masa gaskiya don ka san halin shi ba saurara ta zai.
Ba wata matsala, ba komai, zan masa magana sai ku tafi da shi. Ba matsala. Ki fi kula da shi domin ke ce hope ɗinmu a cikin wani aikin da za yi. Kin san bai da wata idea akan wani abu. Da ki kula da shi akan wani tsarin na ba da miki.
Kuma fa ka san halin shi, ka san ba zai taɓa saurara ta ba.
Na ce miki is done, an gama da wannan abin da za ku kenan. Ku tashi ku tafi.
Malam Mustapha, baka ce na kunna maka waƙar taka ba.
Ka san an canza min kes ne zuwa wanda ban sani ba. Yanzu dole sai na ƙara zurfafa bincike na akai. Shi kuma ka san jin waƙa ai sai ana nishaɗi malam shi ta ake ji ko. Kuma ka san yanzu shi nishaɗin ya nisanta daga gare ni.
Ai idan maganar kes ne ai baka da matsala, Nasirin ta san komai ai. Ina mai tabbatar maka ba za ta bari ka shiga matsala ba. Na yarda da ita 100%.
Malam shi ne kenan. Ka san Nasirin sarkin tausayi ce. Idan aka biya ta Nasirin ɓuya za ta yi ta rusa uban kuka, kai ƙarshe sai na samu matsala da mai gida in dai zan biya ta taron kes.
Banda abinka, mace mai tausayi ai ita ce matar aure. Ai mace da tausayi aka santa. Mace mai tausayi ita ce matar aure. Da Allah zai bani mai hali irin na Nasirin ai da na more. Malam Mustapha, ka taya ni da addu'a. Allah cika mun burina.
Da Allah can kana nan kana dan banzan surutun naka zaka wuce layi. Eh, nan ne. Ina wuni?
Ina bin sa sau da kafa. Bawan Allah nan ba shi da buri sai wa yarinyar nan aure. To yanzu gashi ta kama hanya ta tafi, daga ni har shi ba za mu iya faɗar inda take ba. 'Yan ƙannanta maza ne, fir bawan Allah nan ya hana su karatu, ya hana su zuwa makaranta, wai sai dai su yi sana'a. Su ma gurinsa suke zuwa suke sana'a tare.
Ina ne wajen sana'ar tashi?
Nan ne bakin bus stop.
Inga, Nasirin, wannan yar birin birin ɗin ba ta kai ma ba. Gwanda mu san me muke ciki.
Ka gane ma ni sai in muku kwatancen inda yake. Kuna zuwa za ku same shi.
Yau Hajiya, kwatanta mana ina ne wajen.
Idan kuka je nan bus stop unguwar nan, duk inda wanda kuka cewa kuna neman ta sallah za a nuna muku shi.
Ok, yana aiki a shagon ta sallan kenan ko wajen abun nan ɗin sallan?
A'a, shi ne ta sallan.
Ba matsala, Nasirin.
Na'am.
Wanda mu gaggauta mu je mu ga ta sallan. Mun gode.
Yau sai an jima.
Sannan ku yara.
Su waye yaran naka?
Da ku nake, na ta sallah.
Malam, ya zaka kira mana sunan uwa garan gatse babu sakayawa? Ka kuwa san uwanmu ce ita ta tsuguna gwiwa biyu ta haife mu?
Haka ne, to tsaya. Na yi kuskure, ku yi haƙuri don Allah. Tana ina za mu yi magana?
Injin dai ba daga wajen waɗancan kwalawan kake ba. Dan ta rantse sai ta aure da ‘yarta ko da duniya nan za ta haɗi sama da ƙasa.
Ikon Allah. Ba daga wajen wasu nake ba. Asali ma na zo na mi magana akan 'yan sanda.
Hai! Oh, ashe ƴan uwa ce, ka besi, shigo. Ke a firuwa ba su wurin zama. Gida kuma sai dai ka zo a makare don ko soya doya ban fara ba.
A'a, ba komai, ni ba abin da.
To shikenan.
Sannu.
Shiga ciki. Yawwa.
Na san kikan jawo shi na wasu lokutan, amma ba ruwana, don na san halina. Ko da na ɓata miki haƙuri za ki rinka yi da ni. Please Nasrin, ba yin kaina ba ne, sa na aka yi.
Kai, ka bi ka dame ni, haba malam dan Allah. Dole sai na kula ko dole sai na maka magana? Kai haka kana yi tawo mana, ina ruwana da wanda ya saka.
Nasrin baiwar Allah, Nasrin mai alkhairi, Nasrin mai soyayyar masu rauni, Nasrin mai tausayi mai zuciya ba shari, daure ki tallafe ni kamar yaro jariri, yaro jariri, yaro jariri. Mustapha ya ke taho mu tafi ma. Ko da yake gare ya riƙa tafiya yana bari na ina samun wannan damar. Wata rana na dama.
Wannan wasa da aiki ne. Idan mun san cewa ba za mu iya ɗaukar wannan alƙawarin mu cika shi ba, bai kamata ɗauki wannan alƙawarin mu riƙe shi haka ba. Ka san cewa kana da aiki tun da safe, ba so ba sai yanzu. A wanda dalilin za a zo a yi haka? Wani ba tsari, wani ba tsari ba ne. Alƙawari muka ɗauka kuma ya kamata a ce mun kai ministan inda ya kamata a ce mun kai ta. Ya za a zo a yi haka? Za ki aiki tun safe, ba shigo ba sai yanzu. Wa ke tunanin zai ƙarasa maka wani aikin?
Ranka ya daɗe, kowane ɗan adam yana da tasa matsalar. Ba san raina ba ne a ce ina wasa da aikina. Na samu wata masifaffiyar matsala ne a gidana, kuma ina ƙoƙarin shawo kan matsalar. Ban san ta yadda zan kwatanta maka yadda abin yake faruwa ba. Amma idan abin ya fi ƙarfina, dole za ku shiga ciki. Ranka ya daɗe, a taƙaice jiya ba ni na samu bacci ba sai bayan sallar asuba.
Alaikum salam.
Ranka ya daɗe, an gano inda kawun yaron nan ya koma. A halin yanzu ma na san za mu iya samun shi a gida.
Okay. Tuma da wani direba ne da muke a ƙasa ne yanzu?
Duk ba kowa a gidan nan. Dan azuma na tura a kira shi to ba.
Okay. Da ga abin da za a yi, Abdul Nasir, kai ka ɗauki ka tuka motar. Sai ku tafi. Amma ku tabbatar kun bi ka'ida na da abubuwan da za mu gabatar. Ku tabbatar cewa komai an yi shi a inda ya dace. Domin kar mu samu matsala, komai ya dora shi a inda ya kamata. Eh, abu ka'ida komai da komai.
Waye ya fara kes ɗin a baya?
Mustapha ne, kuma shi ya handle ɗin kes ɗinka.
To wannan babu matsala. Ku tashi ku tafi, ba mu da time ba. Eh, a tashi a tafi, ba mu da time. Babu da lokaci.
Ina zuwa.
Ku ne masu nema na? Lafiya kalau. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Lafiya. Ina fata dai lafiya. Dai na malamai.
Daga hukumar kula da ilimin ƙananan yara da kare haƙƙin 'ya'ya mata.
Ina fata dai lafiya, don ni yara na suna zuwa makaranta ko ba sa fashi a nawa sanin.
Ranka daɗe, wannan ma yana zuwa makarantar baya fashi?
Kai ba na gaya maka kar ƙara zuwa gidana ba? Me yasa ki dawowa da kai?
Mu muka kawo shi, dan shi ma ya ce ba zai zo ba. Muka tilasta masa sai da ya zo.
To da kuka kawo shi me kuke so?
Kai fa Mallam Shehu, ai dan uwanka ɗanka ne. Ya kamata ka tausaya mai saboda baka san fa nan gaba wace irin rana zai yi maka ba.
Wannan yaron ba wata rana da zai mun. Shi sa ma na kai shi gurin mahaifiyarsa. Dan ita ce ta zama masa dole. Amma ni ba dolensa ba ne.
Haba Malam Shehu. Ka sani fa cewa yadda mahaifin wannan yaron ya mutu, kai ma za ka iya rasuwa. Ko kana da tabbacin cewar kai idan ka mutu, ‘ya'yanka ba za su iya shiga wannan yanayin halin rayuwar da wannan yaron yake ciki ba?
Duk fa wannan tambayar da kuke mun ba ni da amsar ta. Ni dai ina nan akan bakana, ba zan iya riƙe shi ba.
Dole kana da dalilin ka na faɗar haka. Ka tuna fa, ɗan ɗan uwanka ne. Ba shi da kowa a duniyar nan sai kai.
Gaskiya ni ba ni da halin da zan iya riƙe shi. In fact ma dai ni ba zan iya ɗora wa kaina ɗawainiyar karatunsa ba. Kawai ni dai ku mai da shi wajen mahaifiyarsa. Sai an ji mun.
Ka! Amma wannan bawan Allah ba shi da imani.
Mudassir, za ka iya gane inda mahaifiyarka take kai mu?
Za mu dawo da kai.
Hello sir. Yaron nan fa mahaifiyarsa ba a nan garin take ba. Saboda haka yanzu za mu je inda take mu gana da ita.
Okay sir. Mu shiga mota mu shiga.
Kai mu dasu anya ka gane hanyar nan kuwa? Duba fa ka gani ba ko gidaje a kusa.
Na gane mana ni da garinmu.
Ko dai kanka ya juye. Duba fa ka gani ba ko gida a kusa kusan nan sai daji.
Da kaina fa na je Kano, ai ni ba na manta hanyar nan ne hanyar mu je.
Ku ƙyale shi tunda ya ce yana gane hanyar, idan muka bata ai shi za mu ɗora laifi.
Abdulnasir, ci gaba da tafiya. Yaron nan yana sane da hanyar nan, kar ko mu takura shi mu ruɗa shi.
Kai, wai ina za mu bi ne a wayannan hanyoyin da suka karkasa ka?
Kai da aka ce ka miƙe, me yasa zaka tambaya tun da hanyar bata ƙare ba?
Hmm?
Mm.
Shiga faɗa musu mun zo, muna son mai magana da mai gida.
Ba zan je ba.
Kai, je ka mana.
Mai gidan ne fa ya kore na ga kawai sai na shiga mar gida. Wallahi ba zan shiga ba.
Eh?
Eh.
Me dalilin da yasa ya kore ka?
Oho, na sani ka kira shi ka tambaye shi mana.
Hmm?
Mm.
Ko wani abu a ɓoye.
Wani zai shiga in gano gidan ne.
Hakan ce za ta faru. Ki shiga, idan ta ba mu damar shiga gidan sai mu shiga.
To shi ke. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yaya, mu shigo?
Da alamun ba mutane a cikin gidan nan ko?
Tsakar gida dai babu kowa. Amma na ji wani shi daga ɗaya ɗakin da ke cikin gidan.
Kai, wai me yake faruwa a cikin gidan nan ne? Ka gaya mana.